نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau 1 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1442, wadda yau shi ne 13 ga watan huɗu shekara ta 2021 miladiya. Allah cikin rahamarsa da tausayinsa da jin kansa ya sake maimaita mana watan Ramadan. Ba ƙaramar falala ba ce, ba ƙaramin jin kai ba ne musulmi ya wayi gari a cikin watan Ramadan. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata 6 suke suna roƙon Allah ya ja kwanansu zuwa watan Ramadan. Idan Ramadan ya ƙare, su ƙara wata 6 suna roƙon Allah ya karɓa musu ayyukan da suka yi a watan Ramadan. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Wata dama ce Allah ya sake maimaita mana, mu yi amfani da wannan dama. Wataƙil wata dama ba za ta sake maimaituwa ba. Idan Allah ya riskar da bawa watan Ramadana yana mai imani, to ya kasa kayansa ya siya. Watan Ramadan wata ne na ibada. Idan aka ce wata ne na ibada, ya shafi wata ne na azumi, wata ne na naci wajen sallolin nafilfili da farillu, wata ne na karatun Alƙur'ani, wata ne na sada zumunci, wata ne na ciyarwa da taimakon bayan Allah. Watan Ramadan wata ne na roƙon Allah. Munaci wajen roƙon Allah, wajen neman rahama da gafarar zunubanmu. Mu dage wajen roƙon Allah ya yafe mana laifuffukan. Mu dage wajen roƙon Allah ya shirya da mu hanya madaidaiciya. Mu dage wajen roƙon Allah ya sadar da mu da gidan aljanna. Mu dage wajen roƙon Allah wa ƙasarmu da al'ummarmu. Mu dage wajen roƙon Allah Ya kawar mana da waɗannan musifu da fitintinu da suka addabe mu. Mu koma zuwa ga Allah, mu kaskantar da kai zuwa ga Allah. Allah mai tsananin tausayi ne ga bayinsa. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadunmu, ya ba mu ƙarfin gwiwa wajen tsayuwa mu yi ayyuka na alkhairi. Idan mun yi, ya karɓa mana, ya biya mana bukatunmu na duniya da lahira baki ɗaya. Insha Allah za mu tashi a tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara a Suratul Insan. Suratul Insan. Suratul Insan sura ce makiyya, tana ɗauke da darussa manya-manya kuma masu yawa. Yana daga cikin darasin da Suratul Insan take karantas da mu shine tunasar da ɗan adam asalinsa. Tunasar da ɗan adam asalinsa. Surar tana karantas da kai kasan kai waye kai. Sanin kai waye zai baka dama ka yi rayuwa daidai da matsayinka.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sanin kai waye zai baka dama in ka kauce ma ka san ka kauce. Suratul Insan ta ba da labarin yadda Allah ya fari halittar ɗan adam. Da me aka halicci ɗan adam? An halicci zurriyar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, mu kenan, daga mani, ruwan mace da ruwan namiji. Wannan mani shine asalinka, shine asalina, shine asalinki, shine asalin kowane ɗan adam. Wannan ruwa idan da zai taɓa rigarka, sai kaga baka son inda ruwan ya taɓa ya taɓa jikinka, tare da cewa shine asalinka.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Idan da zai taɓa wani tsumma, sai kaga kana ɗaukan tsumman kamar kana kyamarsa, tare da cewa wannan abin da kake kyaman shine asalinka. To wannan Ubangiji ya bayyana haka ne don ya nuna maka kai ba kowa ba ne, kai kanka kana kyaman abin da ya samar da kai.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ba wani ne ya kyamace ka ba, kai kanka abin da shi ne aka samar da kai da shi ɗin, kai kanka kana mishi kallo na walakanci. Alam nakhluqukum min ma'in mahin.
ألم نخلقكم من ماء مهين.
Allah ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin. Allah ya ce ban halicce ku da wani ruwa walakantacce ba, ba wai ruwan walakantacce ba ne, amma kuma kallon walakantaccen abu kuke mishi. Zalika alimul gaibi wa shahadati al-azizur rahim.
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين.
Thumma ja'ala naslahu.
ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين.
Allah na bayanin yadda ya halicci zurriyar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ‘ya'yan Annabi Adam. Allah ya ce zalika alimul gaibi wa shahadatil azizir rahim allazi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada'a khalaqal insana min tin. Ya fari halittar dan adam, shine Annabi Adam, daga tabo. Thumma ja'ala naslahu, sai Allah ya sanya halittar zurriyarsa min sulalati min ma'in mahin, daga wani asali na ruwa walakantacce.
Jama'a mun fahimta? To suratul insan tana nuna ma kai waye. Ashe duk lokacin da kaga ɗan adam yana da girman kai, to ya fita daga asalinsa.
Allahu Akbar.
Duk lokacin da kaga ɗan adam a wani yanayi na juya ma addini baya, to ya tashi daga asalinsa. Suratul insan ta yi bayani game da abin da ya shafi makomar mutum. Kai waye? Don me aka halicce ka? Me makomarka? Manufar halittarka, manufar halittarka, ka riƙe wannan da kyau. Manufar halittarka shine don ka bauta ma Allah. Manufar da ta sa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Duk wani abu da kake lissafi a rayuwa, idan ba wannan amsar ya baka ba, amsar ba daidai ba ne. Meye dalilin da ya sa Allah ya kera ka? Shine don ka yi addini. Duk wani abu da za ka yi a duniya ribar kafa ne, amma ba don wannan abun ka zo duniya ba. Dalilin ka zuwa duniya don ka bauta ma Allah, don ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ba mu halicci aljanu da mutane ba, Allah ce sai don su bauta mini. Wannan shine dalilin zuwanka duniya. Kullum muna ba da misali. Duk lokacin da wata alaka, wata munasaba ta same ka, to ka yi ƙoƙari ka tantance me asalinka abu. Me ya kawo ka masallaci? Ka zo ne ka ji karatu. To wani kuma ya ja ka da taɗi a masallacin wauta ne, don ba taɗin sai ya kawo ka ba. Mutum ne ya je jami'a, ba soyayya ta kai ka jami'a ba, ba wani wasa ne ya kai ka jami'a ba, ka je ka yi karatu ne. Kar ka manta kullum ka kwanta ka tashi ka dinga tuna fa karatu ne ya kawo ka. Idan ka tsaya ka yi karatu, za ka bar jami'a kana dariya kana annashuwa. In ba ka yi karatu ba, to za ka bar jami'a kana kuka. Dalilin zuwanka duniya shine don ka yi addini, don ka bauta ma Allah. Don ka yi addini, don ka bauta ma Allah. Suratul insan tana karantas da mu kullum ka dinga kwana kana tashi da lissafin makomarka. Wannan tafiya da muke yi, doctor, wannan tafiya da muke yi, inda za ta tike wuta ne ko aljanna. Ko bacci ka tashi ka tuna wannan rayuwar kan, iya inda za ka tsaya ba ci gaba shine wuta ko aljanna. Ka dinga kwana da wannan, kana tashi da wannan. Idan kana harkar kasuwanci, ka dinga kwana da wannan, kana tashi da wannan. Kana shiga kasuwa da wannan tunanin, kana fita da wannan tunanin. Idan aikin ofis kake, ka dinga shiga ofis da wannan tunanin, ka dinga fita ofis da wannan tunanin. Idan noma kake, idan kiwo kake, idan wata sana'a kake, ko bacci kai ka tashi, ka dinga tuna ƙarshen kafa wuta ne ko aljanna. Allah ya ba da lasisi ma kowa ya dinga wannan nazarin makansa. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ittaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kowace rai ta yi tsam, ta yi nazari me ta yi tanadi domin gobe alkiyama. Allah ya ce ka dinga wannan tunanin, ka dinga hisabi makanka. Haka Sayyidina Umar ke cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku dinga ma kanku hisabi kafin a tsayi da ku a yi muku hisabi.
Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowace rai ta dinga nazari me ta tattala ta yi tanadi domin gobenta. Wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a cikin mutane duka wa ya fi hankali da basira da hangen nesa? Fakala alaihi salatu wasalam, aktharuhum lil mauti dhikran, shine wadda ya fi su tuna mutuwa. Aktharuhum lil mauti dhikran, wadda ya fi sauran 'yan uwansa tuna mutuwa da kuma tanadi da tattalin abin da zai biyo bayan mutuwa. Annabi ya ce shi fi kowa hankali a tsakanin mutane. Ka zauna ka yi nazari rayuwarka yau da kake yau, inda ta Allah za ta kasance yau, me kake tsammani a kanka? Ka yi nazari. Idan kana da kyakkyawan zato akan alkhairi, bisa imaninka da ayyukanka na alkhairi, bisa ikilasinka da tsayuwanka akan addini, ka ci gaba da roƙon Allah ya ƙara maka tabbatuwa, ya kuma tabbatar da kai, ya tsare ka daga zamewan kafa. Idan ka ga ka bauɗe, ka kauce, ka yi ƙoƙari ka dawo kan hanya, ka nemi taimakon Allah ya taimake ka akan dawowa kan hanya, ya taimake ka da tuba, tubar da ba za ka sake komawa ruwa ba har ka haɗu da Allah.
Allahu Akbar.
Idan ka ji an ce wani ya rasu, to ya yi gaba ne. Shekaran jiya waɗansu sun rasu, jiya waɗansu sun rasu, yau waɗansu sun rasu, gobe waɗansu za su rasu. Wannan gayyar da inda ake tafiya, inda kowa zai je ya tiki wuta ne ko aljanna.
Allahu Akbar.
Suratul Insan ta ja hankalinmu akan infaki, taimaka ma addini, taimaka ma bayin Allah, ciyarwa don neman yardan Allah. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Suratul Insan ta yi magana game da abin da ya shafi taimako, ciyarwa, taimaka ma addini. Ka yi ƙoƙari ka ribaci abin da ka ribata, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damarka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa gina ka qabla faqrik, ka ribaci dama ta wadata da Allah ya maka kafin rashi ya cin maka. Ita dukiya wani irin albarka Allah ya mata wajen ceton rayuwar ɗan adam. Ita dukiya ana amfani da ita a rayuwar duniya a ci nasara, kuma ana amfani da ita a rayuwar lahira kuma a ci nasara. Wabtaki fi ma ataka Allahu daral akhirah.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Wabtaki fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da dukiyar da Allah ya baka.
Allahu Akbar.
Ka nemi gidan lahira da dukiyar da Allah ya baka. Aljanna ana samunta da dukiya.
Allahu Akbar.
Wabtaki fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nema da abin da Allah ya baka. Me zan nema Allah? Yace gidan lahira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kuma kar ka mance, kar ka yi watsi da rabonka na rayuwar duniya. Ita dukiya haka take, za ka yi amfani da ita a duniyarka, kuma ka yi amfani da ita a lahirarka, kuma duka ka cinye su. Amma wadda ya yi amfani da dukiya a duniya Sannan bai yi amfani da dukiya don neman lahira ba, to wannan yayi asara. Yayi asara a rayuwa. Jama'a muna fahimta? Idan ka sayi babbar riga ka sa, shikenan ka sa rigar ka. Idan ka gina gida ka shiga, ka shiga gidanka. Idan ka sayi takalmi mai tsada ka sa, ka sa takalminka. Idan ka sayi babbar mota ka hau, Allah ba zai ce ku rubuta mishi lada miliyan kaza saboda ya sayi babban mota ba. Mota dai ka hau mota, ka hau mota. Amma idan ka sayi biskit na ₦10 ka yi kyautansa, Allah ya ce ran da za mu haɗu za ka sami ni na ajiye ma kayanka.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Alƙur'ani. Allah ya ce wa aqimus salata wa atu zakata. Allah ya ce ku tsayi da sallah, ku ba da zakar dukiyanku. Sai ya ce wa aqridullaha qardan hasana, ku ba ma Allah rance, rance mai kyau, ku ba ma Allah bashi, bashi mai kyau. Shi Allah duk abin da zai nema abun karance ne, saboda shi ne ake biya. Duk abin da ba za a biya ka ba shi bai karɓa.
Allah.
Doktor, ka fahimta?
Na'am.
Yanzu idan wani ya ɗauki kuɗi ce gashi kyauta, in ka ci ai ba biya.
Na'am.
To shi Allah bai karɓa, shi ba zai karɓa ba sai wanda zai biya ka.
Allah.
Shi yasa duk inda ya zo sai ce rance yake nema, sai ya ce rance yake nema.
Allah. Allahu Akbar. Allah.
Shi ba za ka bashi abin da in ka bayar ya tafi kenan ba. Duk abin da ka sa a rayuwarka, duk abin da ka sa a rayuwar al'umma, duk abin da ka sa ma'addini, duk abin da ka sa ko da a bakin matarka ne, in don neman fiskar Allah ne, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah zai ajiye maka abinka.
Allahu Akbar.
Wa aqridullaha qardan hasana, kuranta ma Allah rance mai kyau. Ai duk inda ka ji rance ai da a biya. To duk inda Allah ya nemi wani abu zai ce ku bar rance, zai biya ko zai biya ba?
Zai biya.
Zai biya,
Allahu Akbar.
zai biya, zai biya. Ga mutane da dukiya sun gagara gane yadda za su mori dukiya. Yau bashi kawai a ce bashi ma Allah zaka ba wa, ai akwai daɗi. Duk abin da Allah zai ce ka sa dukiyarka a ciki, sai ya ce ka bashi rance, saboda ba zai ce ka ban kyauta ba. Shi bayi karɓa sai za a biya ka. Ka san kuma biyan da Allah zai maka ai biya ne.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sai ka ji wurare da yawa yana man zallabi yuqridu Allah qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Allah ya ce man zallabi yuqridu Allah qardan hasanan, wane ne zai ranta ma Allah rance mai kyau? Rance mai kyau shine ka bayar don Allah ne, ka bayar don fiskar Allah. Fa yudha'ifahu lahu, Allah zai ninninka mishi, wa lahu ajrun karim, ga kuma lada na karamci, ga sakamako na karamci. Wa aqimu salata, Allah ya ce ku tsayi da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, wa aqridullaha qardan hasana, ku ranta ma Allah rance mai kyau. Sai ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kuka gabatar ma kanku na alkhairi. Domin duk lokacin da kaga mutum ya sa ₦10 a asusun fi sabilillahi, ya ajiye ne wa kansa, ya ajiye ne wa kansa. Gomansa ba za ta tafi ba, ba za ta tafi. Gomansa ba za ta sha ba, ba za ta sha. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kuka gabatar na alkhairi makanku, Tajiduhu inda Allah. Allah ce za ku samu kayan ku a wajen Allah ranar haɗuwa da shi. To kaga man sagir, mutum ya sayi motarsa ya hau, ya gina gidansa, ya gina gidansa, ya shiga, ya yi ɗinki, ya hau takalmansa masu kyawu, ya hau motarsa mai kyawu, ya kuma gina masallaci. Kaga ya mori kuɗinsa a nan, kuma zai je ci gaba da moran kuɗinsa a can. Domin Allah ya ce zai je samu kayansa. Zai samu ko bai samu? Saboda haka watakil yalla ɓoye mahaifinka ya rasu, watakil mahaifiyarka ta rasu. Bayan rasuwansu nan yanzu ba su da buƙatar mota, yanzu ba su da buƙatar shadda, yanzu ba su da buƙatar takalmi, ba su da buƙatar gida, ba su da buƙatar bizan zuwa ko'ina. Yanzu suna buƙatar su ci abin da suka yi sadaka da shi ne kuma. To ka shirya ma haka a rayuwa. Idan ka yi amfani da dukiyarka a nan kuma ka sa ta don gobe in ta Allah ta kasance ka ci gaba da amfanarta a can. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk abin da kuka gabatar, Allah sai ya ce makayukanku na alkhairi, Allah ya ce tajiduhu inda Allah, za ku samu kayan ku a gun Allah. Saboda haka ita dukiya, inda za ka ɗauki abin da duk za ka ɗauka ka bayar, to ajiya ka yi, za ka je ka same shi ninkin ba ninki. Za ka je ka same shi an ninninka, an ruɓanya yadda zai amfane ka ta kowace fiska. Hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa thalathatun uqsimu alaihinna. Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa guda uku zan rantse muku da Allah a kansu, yadda na gaya muku ba za ku taɓa ganin canji ba. Annabi sai ya yi rantsuwa kafin mu yadda. Annabi ya ce zan rantse da Allah akan waɗansu ababa guda uku, waɗannan ababa yadda na gaya muku, annabi ya ce haka za ku gansu. Ma naqasa malu abdin wa uhaddithukum hadithan fafazuhu. Annabi ya ce zan muku wani bayani, annabi ya ce ku kiyaye bayani na da kyau. Ma naqasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce dukiyar wani bawa bata taɓa raguwa ba saboda sadaka. Wai a ce ya karye, dalilin karyewansa sadaka da taimakon bayan Allah. Annabi ya ce wallahi zan rantse muku da Allah ba zai yiwu ba. A ce taimako ne ya karya shi, a'a. Wata aya a suratul baqara ita ma, wa ma tunfiqu.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Allah ya ce duk abin da kuka taimaka da shi, kuka yi infaƙinsa, kuka ciyar, Allah ce fali anfusikum, makanku ne. Jama'a mun fahimta? Credit din naka ne, ba na wadda ka bawa ba ne. Shi wadda ka bashi yau in zaka ɗauki 100,000 ka ba ma wani, wata kafin Ramadan ta fita 100,000 ta ƙare. To daga inda ya cinye 100,000 ya gama morewa, kai kuma wannan 100,000 wallahi har abada za ka amfani ta, har abada. Shi daga ran da ya kashe 10,000 da ka bashi ya gama moranta, kai kuma 10,000 ka har abada za ka more ta. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Duk abin da kuka taimaka da shi na alkhairi, Allah ya ce makanku ne. Wa ma tunfiquna illa ibtiga a wajhillah. Kuma in za ku taimaka, ku taimaka don neman fiskar Allah, ku taimaka don Allah.
Ku taimaka don neman yardan Allah. Ba Allah ne zai biya ba? Ba Allah ne zai ajiye maka ba? To in baka yi don shi ba, zai ajiye maka? Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Allah ce duk abin da kuka taimaka da shi na alkhairi, Ubangiji zai cika muku ladan ku cikakke ba tare da an tauye muku ba. Idan fa Allah ya zo zai biya, daga ninki 700 yake fara ɗaukowa.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Matsalin ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, misalin waɗanda ke ciyar da dukiyarsu, suke taimakawa da dukiyarsu a tafarkin Allah, don Allah, don ciyar da addinin Allah, don a yi aiki wa addinin Allah, a taimakawa bayin Allah. Kamar sali habba, kamar ƙwaya ɗaya ne na masara ko dawa, aka je aka shuka, ambatat saba a salamin, wannan ƙwaya ɗaya da aka shuka na dawa ko gero, da ya tashi fitowa sai ya fito da zangarniya bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kan kowane zangarniya sai aka samu ƙwaya 100. Kaga dai akalla an samu ƙwaya 700, haka ne ko? Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah ce to kuma yana ninninkawa ma wanda ya so. Shi Allah idan ya zo zai biya ka, in 1000 ka bayar, ba 2000 zai baka ba, ba 5,000 zai baka ba, ba 10,000 zai baka ba, ba dubu, yakan ninka ne sau 700. Daga 700 yake fara biya.
Allahu Akbar.
Ba ninkawa biyu da a yi ba, ba ninkawa uku da a yi ba. Idan Allah ya zo zai biya, zai biya ko ba zai biya ba?
Sai biya.
Daga 700, ninki 700 yake fara. Lissafin biyanka daga 700 yake fara. To ka duba yau yadda muka wayi gari a cikin watan Ramadan, gero yana naira 260. Ina dama abin da ake gani a azumi mai sauƙi da mai azumi zai sha kunu ko? To yanzu kowa ne zai sha kunu? Mudu ɗaya na gero naira 260, masara 260, wake 550 zuwa 600. Wani abin da ya mallaka, in duk anguwan za su sha kunu, zai iya kawo geron da zai ba su. To duk wanda ya yi, ya yi wa kansa. Duk wanda ya yi, ya yi wa kansa. Haɗuwa da Allah ne gaskiya ne. Saboda haka mu yi amfani da wannan damar mu ciyar da bayin Allah, mu ciyar da bayin Allah, a taimaka wa bayin Allah. Suratul Insan ta yi magana akan rayuwar aljanna. Ƙarshen suran Allah ya gargaɗi bayi game da su yi taka tsantsan da rayuwar duniya. Allah ya samu dace, Allah ya mana albarka, Allah ya ma zuriyar mu albarka, Allah ya ƙara albarka wa ƙasar mu, Allah ya zaunar da wannan ƙasar lafiya. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce hal ata alal insani, bi ma'ana qad ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Allah ya ce hakika wani yanki na zamani ya zo ma ɗan adam, ya shuɗe akan ɗan adam. A wannan lokaci shi ɗan adam ba a san da shi ba, ba a san labarinsa ba.
An faro da asalinka. Abinda Ubangiji ke faɗa, ita dai duniya, ita rayuwa an yi ta baka nan. Duk abin da kake ji rayuwa ne, an yi shi baka nan. Allah ya nuna maka fa baka taka kara ka karya ba, ba za ka iya tsayi da komai ba. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Allah ya ce hakika wani yanki na zamani ya zo ga ɗan adam wadda a wannan lokacin ɗan adam bai zan abin ambato akan komai ba, ba a san shi ba, ba labarinsa. Wai maganar da ake yi, hatta a cikin gidanku an taɓa yin kaso, kowa ya zo ya ɗauna shi, amma kai baka. An taɓa yi ko ba taɓa yi? Amin. Zamani ya shuɗe, abubuwa sun faru, baka nan, baka nan, baka nan. Wannan ya nuna cewa tun da baka nan abubuwa sun gudana, me zai hana kuma don ka mutu abubuwa su ci gaba da gudana? Za su tsaya?
Allahu Akbar.
To kawai ka yi amfani da damarka, ka yi amfani da lokacinka. Amma in baka amfani lokacinka ba, da akwai ka da babu kai, komai zai tafi. Da akwai ka da babu kai, komai zai tafi. Wataran Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam ya roki Allah, yana son aihuwa saboda tsufa ya cin mishi, ba shi da wani da zai jibanci al'amarinsa. Ya koka, ya nace da roƙon Allah. Da Allah ya amsa addu'ar Annabi Zakariya, sai ce mishi, to da ka aihu. To da kuma aka ce mishi za ka aihu, sai abin kuma sai ya bashi mamaki. Me abin mamakin? Saboda ya ga ya haura kusan shekara 100 a duniya, matarsa ta kai kusan shekara 80 zuwa 90 a duniya. To wadda suke haka, yaya da su aihu? Qala rabbi anna yakunu li gulamun wa kanat imra'ati aqiran.
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, anna yakunu li gulamun, Allah, ta yaya ɗa zai kasance gare ni? Wa kanat imra'ati aqiran, matata ba ta haihuwa. Wa qad balagtu min al-kibari itiyani, kuma na tsufa tuku. Domin a farkon addu'an sai da ya gaya ma Allah, inni wa hana al'azmu minni, ya ce dukka shi na yayi rauni, ba na iya ɗaukan abu daga nan in kai shi kuka. Washta alar rasu shi ba kaina yayi fari. Allah, fa'abli min ladunka waliya, Allah a taimaka mun da ɗa.
Allahu Akbar.
To da aka ce mishi kuma zai aihu, sai ya ce ikon Allah, ni dai ga yadda na tsufa tuku, matata kuma bakarariya ce, ba ta haihuwa. Kala kazalika kala rabbuka. Mala'ika Jibril ya ce mishi haka dai Ubangijinka ya ce, za ka aihu, za ka aihu, matarka za ta aihu, za ta aihu. Ta aihu ko ba ta aihu? Kala kazalika kala rabbuka huwa alayya hayyin. Haka Ubangijinka ya ce matarka za ta aihu. Allah ya ce ni kuma abuna abin mai sauƙi ne. Sai ce ma Annabi Zakariya, wa qad khalaqatuka min qablu wa lam taku shay'a. Kai ma ai da baka nan na kawo ka.
Allahu akbar.
An yi wa'azi, an yi da'awa, an karanta su, ba Annabi Zakariya. Shi ma daga baya Allah ya ce na yi ka.
Allahu Akbar.
Annabi Adam alaihi salatu wasalam, ba Allah ya gaya mishi ba? Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
A cikin suratul Hijr kuma ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون.
Allah ya gaya wa mala'iku ya ce musu inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wani khalifa a bayan ƙasa, shine annabi Adam. Kuna fahimtar magana? A wannan ayan ma wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, ka tuna lokacin da Ubangiji ya ce da mala'iku inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun, zan halicci wani ɗan adam daga busasshiyar bakar taɓo. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya gaya ma annabi Adam alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa mala'iku zai halicci wani khalifa, zai halicci annabi Adam, annabi Adam ɗin yana nan? Jama'a kun fahimta? Domin lokacin da Allah ya ba da umarni wa mala'iku cewa zan saka khalifa a bayan ƙasa, zan halicci wani mutum, ina halittansa idan na daidaita shi na busa mishi rai, kuna ganin rai ya shiga jikinsa, ku faɗi ku yi sujuda. Lokacin da Allah ya gaya wa mala'ikun hakan ba a yi Annabi Adamu ba. To lokacin da bayi nan din akwai abin da ya tsaya?
Allahu Akbar.
To abin da Allah ya faɗa kenan, hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an maskura. Allah ya ce hakika wani zamani ya shuɗe akan ɗan adam, a lokacin ba labarinsa. Haka cikin wannan rayuwa da kake ciki, lokacin da aka kai mahaifiyarka amaryan babanka, kana ina? Kaga sun yi soyayya baka sani ba.
Ba da lada.
Da safe yake zuwa hira baka sani ba, da yamma yake zuwa hira baka sani ba. To abin da Allah ke ambatawa, ɗan adam abubuwa sun shuɗe ba labarinsa kuma sun gudana. To haka kuma ran da ka mutu, ran da ka mutu a ranar da aka yi ma wani amarya, akwai abin da za a fasa? To Ubangiji na jan hankalin bawa, ka sani, ka sani, kama kanka faɗanta nasu, kama kanka faɗanta nasu. Wani lokaci ya wuce ba a san ka ba, ba a ambatonka, ba a labarinka. To yau da kake nan ka yi abin da ya dace, domin gobe ko jibi kuma labarinka zai wuce. Allah sai ya ce inna khalaqana al-insana min nutfatin. Allah ya ce lallai mun halicci ɗan adam min nutfatin, daga ruwan mani, daga digon mani, amshajin aklat, cakudadde, wal mashij ashay'ul khalid ba'dahu fi ba'd, abin da wannan ya surku da wannan, ruwan namiji da ruwan mace. Allah ce to mun halicci mun halittan adam, Allah ce daga wannan garwayayye tsakanin ruwan mace da ruwan namiji, na bitalihi. Allah ya ce don mu jarabci ɗan adam. Bayan an yi ka kuma akwai jarrabawa, akwai jarrabawa. Wannan ruwa da muka ambata, daga wannan ruwa aka halicci ɗan adam. Ashe kenan kaga gabar farkon karatun shine an yi rayuwa baka nan kuma rayuwa ta yiwu.
To yanzu kana jin kai za ka iya ƙaba ba ka ce wani abu ba zai yiwu ba? Na biyu, Ubangiji sai ya ankarar da kai da me ya halice ka, ga irin ruwan da ya halice ka da shi. Inna khalaqana al-insana, haqiqa lalle mun halicci dan adam, min nutfatin, daga digon maniyi, amshajin, garwayayye da ruwan mace, na batalihi. Allah ya ce da shi. Duk wanda ya zo rayuwa akwai jarrabawa. Jarrabawar tana alaƙa da yi na yi, bari na bari. In aka ce ka yi ka ƙi, ka faɗi a jarrabawa. In an ce ka bari ka ƙi bari, ka faɗi a jarrabawa. Allah ya ce tabarakan ladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Tabarakan ladhi biyadihi al-mulku, albarkatun Allah, alkhairan Allah sun yawaita, ba wanda ya isa ya ƙididdige su. Alladhi biyadihi al-mulku, wadda a hannunsa mulki yake, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma mai iko ne akan komai. Duk abin da ya dame ka ya gagare ka, abin bai gagare Allah ba. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata, Allah shine ya halicci rayuwa da mutuwa. Shi ya zo da wannan tsari, a haifi mutum, daga ƙarshe ya mutu, wani ya zo ya mutu, wani ya zo ya mutu, wani ya zo ya mutu. Kamar wani ne ya ce, Allah, me yasa ka zo da wannan tsari? Ya ce liyabluwakum, don ya jarraba ku, ayyukum ahsanu amala, waye a iya lokacin da aka bashi daga aihuwar zuwa mutuwa zai kyautata aiki. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata, Allah shine ya halicci mutuwa, shine ya halicci rayuwa, liyabluwakum, ko allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, don ya jarabce ku wane ne zai zama mafi kyan aiki a cikin ku. Ashe kaga abin da ake buƙata, shekarun da Allah ya ɗiba maka, aiki, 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 aiki mai kyau. Ita rayuwar duniya, jarrabawan farko da yake cikinta shine ka dinga ɗauka kamar ka shiga ɗakin jarrabawa ne. In ka fassara abin ba haka ba, zai zo maka baibai. Za a rubuta WAEC ko NECO ko duk wani jarrabawa da ake rubutawa, kowace fefa akwai minti kaza da ake bayarwa ko awa kaza na zana wannan jarrabawar. Idan lokaci ya yi, ko sunanka ne baka rubuta a kai ba, da a karɓi takardar. Haka rayuwa ta. So abin da ka zo duniya don shi, ka yi addini, ka bauta ma Allah, to ko ka yi ko baka yi ba, in lokacin yi za a tafi da kai. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, don Allah ya jarabce ku wane ne daga cikin ku zai zam ko za su zam mafi kyan aiki, aikin da aka yi shi don Allah, don neman yardan Allah. Inna khalaqana al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi. Akwai jarrabawa. Duk waɗannan abubuwa da suke kewaye da kai a koyaushe jarrabawa ne kaca-kaca a cikinsu. Shi yasa Allah ya ce ma Annabi Ibrahim, wa Ibrahim alladhi waffa.
وإبراهيم الذي وفى.
Shi ma jarrabawa Ubangiji mishi. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين.
Allah ya ce wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu, ka tuna lokacin da Ubangiji ya jarabci Annabi Ibrahim, ya mai jarrabawa, bi kalimatin, da waɗansu kalmomi. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu, Ubangijin Annabi Ibrahim Yayi jarrabawa ma Annabi Ibrahim bi kalimatin, da waɗansu kalmomi: ayi kaza, a bar kaza, ayi kaza, a bar kaza. Fa atammahunna, ay fa addahunna. Allah ya ce Annabi Ibrahim duk ya ci jarrabawa.
Allahu akbar.
Kala, sai Allah ya ce mishi, inni ja'iluka linnasi imama, to zan sa ka ka zama chief imam na mutane baki ɗaya. Kala, sai Annabi Ibrahim ya ce, wa min dhurriyyati? Allah, a hada hadda zurriyata. Kala, sai Allah ya ce mishi, la yanalu ahdi zalimin, duk wanda ya kauce ba zai shiga cikin wannan tsarin ba.
Na'am.
Wadda suke kan tafarki suna kai, wadda ya ratse to wannan shugabanci, wannan jagoranci ba zai shige cikinsa ba. Daga cikin wannan jarrabawa da Allah ya ma Annabi Ibrahim, har da ka yanka ɗanka, yanka ɗa kuma ya ce
Allahu akbar.
yi kaza, bar kaza, yi kaza, bar kaza. Ubangiji sai ya mishi wahayi, ya ce mishi ka yanka Annabi Ismail. Kuma Annabi Ismail ɗin nan, Annabi Ibrahim sai da ya kai kusan shekara 100 kafin ya haifi Annabi Ismail. Bai haihu da wuri ba. Ga can a suratu Ibrahim yana cewa alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Annabi Ibrahim ya ce alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya bani a bisa tsufana Isma'ila wa Ishaq, ya azurta ni da ɗa Isma'il, ya azurta ni da ɗa Ishaqa. Ya ce Allah na gode, gashi na tsufa amma kuma an ban aihuwa.
Allahu Akbar.
Tsakanin Annabi Ismail da Annabi Ishaq, malamai suka ce shekara 13 ne.
Allahu Akbar.
Ka tuna mutumin da sai da ya tsufa sannan ya samu haihuwa, kuma ya samu ɗa namiji. Sai da ɗan ya kai shekara 12 zuwa 13, kuma bai samu na biyun ba tukunna a lokacin aka ce mishi ka yanka wannan ɗin.
La ilaha illallah.
Falamma balaga ma'ahu sa'aya.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.
Na'am.
قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Falamma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da ɗan Annabi Ismail ya kai taimakawa babansa wajen zuwa gona da aiki. In zai gyara ƙofar gida, shi ma zai zo da manjagaran shi su gyara. In zai tafi gona zai ce baba zan bi ka, je su yi su dawo. Ka san akwai shiga rai a wannan lokacin. Falamma balaga ma'ahu sa'aya, sai da ya kai wannan matakin na taimaka wa baban, duk wani kazar-kazar da za a yi suna yi da baban. Ƙala ya bunayya, sai ya ce mishi ya ɗana, inni ara fil manami, na yi mafarki, na ga wani saƙo daga Ubangiji a cikin mafarkin, anni azbahuka, ina yanka ka. To wannan gani da na yi ina yanka kan umarni ne, mu kuma mafarkinmu na annabawa gaskiya ne.
Allahu akbar.
Fanzur maza tara, ka je ka yi nazari me ka gani. Ƙala ya abati, sai ya ce ya baba, if'al ma tu'mar.
Allahu akbar.
Ya ce mishi ka zartas da abin da ubangijin ka ya umarce ka. Alan arziki mai daɗi ka samu ɗan da zai taimake ka akan addini. Arziki babba, in ji manzon Allah, ka samu matar da za ta taimake ka akan addini. Annabi ya ce wanda ya yi babban arziki a duniya a wajen aure shine ya dace da matar da za ta taimake shi akan sha'anin lahira.
Na'am.
Amma mata har yanzu kana ce mata ki tashi ki yi sallah, har yanzu kana ce mata ki ajiye waya, ai akwai sauran daga. Wata ɗanta zai je masallaci, ɗantan zai je masallaci ya dawo ya same ta tana biyan, ita bata tashi ta yi sallah ba. Kaga wannan akwai jarrabawa a ce wannan uwarka ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya bunayya Inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Qala ya abati, ya ce ya baba, if'al ma tu'mar, zartas da abin da aka umurce ka, satajiduni insha Allah min as-sabirin. In Allah ya yarda zaka sami cikin masu haƙuri da miƙa wuya. Ka gamsu? Yace na gamsu. Allah ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin.
وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Inna hadha lahuwa al-bala'ul mubin.
هذا لهو البلاء المبين.
Wa fadainahu bi dhibhin azim.
وفديناه بذبح عظيم.
Allah ya ce falamma aslama, lokacin da su biyun duka suka sallama, Annabi Ibrahim ya gamsu zai yanka Annabi Ismail, Annabi Ismail ya gamsu a yanka shi. Falamma aslama, lokacin da suka miƙa wuya, dama a can Suratul Baqara Allah ya ce mishi iz qala lahu rabbuhu aslim. Allah ya ce ma Annabi Ibrahim sallama, in nace yi ka yi, in nace bari ka bari. Qala, ya ce aslamtu li rabbil alamin, na sallama. To sai gashi Allah ya ba da shaida Annabi Ibrahim ya sallama. Falamma aslama, lokacin da suka mika wuya da shi da ɗan, wa tallahu lil jabin, ya kifar da shi akan goshinsa yadda ake yanka, ya ɗauko wukan zai yanka shi. Wana da yana sai muka kiraye shi, ai ya Ibrahim, muka ce mishi ya Ibrahim, qad saddaqata ru'ya, ka gaskata umarnin da muka baka a cikin mafarki, ka gaskata. Qad saddaqata ru'ya, ka gaskata umarnin da muka baka a cikin mafarki. Inna kadhalika najzil muhsinin, haka muke saka wa muhsinin. Inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Allah ce kun ga wannan jarrabawan, jarrabawa ce a fili, jarrabawa ce mai nauyi. Akwai nauyi ko ba nauyi? Wa fadainahu bi dhibhin azim. Allah ce sai muka fanshi Annabi Ismail din da wani abin yanka babba. Allah sai ce mishi sake shi ya tafi, dama jarrabawa ne, muga da ka yi ne ko ba da ka yi ba. Duk waɗannan dokokin jarrabawa ne. To Allah ya ce mun halicci ɗan adam daga ruwan maniyi garwayayye, nabtalihi, don mu jarabce shi. Faj'alnahu sami'an basira, muka sanya ɗan adam mai ji mai gani, jinsa da ganin shi mataimaka ne wajen riskan inda ake so ya bi. Ya ji ya gani, in gaskiya ne ya ji ya gani, in ma rashin gaskiya ne ya ji ya gani. Faja'alnahu sami'an basira. Allah ce mun sanya dan adam ya zan mai ji, mun sanya dan adam ya zan mai gani. Wannan kuma falala ce da rahama irin ta Ubangiji. Allah ya samu dace.
Amin.
To jama'a, sai mu kwana nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka.
Amin.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Na saka.